Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Ƙungiyoyin jama'a a Najeriya sun buƙaci gwamnati ta yi wato gwamnatin Najeriya kenan ta yi gaggawar mayar da farashin man fetur yadda yake a baya. Sannan gwamnatocin Libya sun cimma matsaya a game da daɗa sabon babban bankin gwamnan babban bankin ƙasar biyo bayan rikicin da ya fatali da kujerar na baya. Ƙasar Norway ta sha alwashin hukunta kamfanonin da ke sayarwa da Isra'ila makamai. Waɗannan su ne kanin labaran da za ku ji a wannan yammaci. To yanzu kuma ga cikakkun su. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta NLC ta bayyana matakin ƙara farashin man fetur da aka yi a ƙasar a matsayin tsantsar yaudara. Lura da cewa ƙarƙashin sharuɗan da ƙungiyar ta gindaya gabanin amincewa da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, har da alƙawarta mata cewa farashin man fetur ba zai ƙara daga yadda yake a wancan lokaci ba. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyar ta NLC ta bayyana matuƙar kaɗuwa da ƙarin farashin na mai, inda ta ce gwamnatin Najeriya ta karya alkawari yayin da ta ƙara jefa jama'ar ƙasar cikin matsananciyar wahala. A cewar sakataren tsare-tsaren ƙungiyar na ƙasa Comrade Nasir Kabir, ko kaɗan ba za su lamunci wannan mataki ba.
Ƙungiyar ƙwadago ba za ta zuba ido tana kallon gwamnatin Najeriya tana abin da ta ga dama ana musguna wa 'yan Najeriya na wannan ƙare-ƙaren rashin mutunci, kuma tuni mun kirawo ƙungiyoyinmu kuma za mu ɗau mataki sosai.
Ita ma a nata ɓangaren babban jam'iyyar adawa ta Najeriya PDP ta bakin sakataren tareshen jihar Kaduna Alhaji Ibrahim Musunu ya ce wannan ba abin da za a zira ido ana kallo ba ne, don haka lokaci yayi da ya kamata 'yan majalisar ƙasar su ƙwato wa al'umma haƙƙinsu.
Ba mu ji daɗin shi ba, ko mu goyi bayan shi ba, ya kamata kuma 'yan majalisunmu ya kamata su yi abin da ya kamata su ga sun ceto al'ummar Najeriya daga wannan kangi da aka jefa su a ciki.
Tuni da 'yan gwagwarmaya a Najeriya suka fara tofa albarkacin bakinsu kan lamarin.
Sunana Comrade Jelani Eje Musa. Tsakani da Allah, wannan matakin da gwamnati ta ɗauka ba mataki ba ne da ya dace, ba mataki ba ne da ake buƙata.
Sunana Comrade Bello Basi Fagge. Babu wani dalili in ba zalunci ba da zai sa talakan Najeriya ya rinka siyan litan man fetur ₦1,000, sai dai zalunci.
Idan dai ba a manta ba, a jiya Talata ne kamfanin tace albarkatun man fetur na Najeriya NNPCL ya sanar da ƙara farashin man fetur, lamarin da ya ƙara ta'azzara ƙarancinsa a faɗin ƙasar.
To an gaishe da ka misali, rundunar 'yan sandan Najeriya ta sake aikewa da Andrew Wynne shawarar ya miƙa kansa ga jami'an tsaro kafin a kai kama shi. Andrew shine ɗan asalin Birtaniya da rundunar 'yan sandan ta zarga da kitsa yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa ta watan jiya. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta ce rundunar 'yan sandan ta musanta ikirarin na Mr. Wine cewa ba a aiki masa da takardar gayyata ba. Rundunar dai ta sanya ranar 20 wato ta sanya naira miliyan 20 a matsayin tukwici ga duk wanda ya ba da bayanin yadda za a kama Mr. Wine da abokin birnin Saloki Obiyan. Gwamnatin China ta sake shan alwashin zuba hannun jari a fannoni da dama a Najeriya. Tana mai cewa za ta karfafi gwiwar manyan kamfanonin ƙasar su masu zuba jari a Najeriya. Wannan na zuwa ne a yayin wata ƙwarya-ƙwaryar ganawa da Xi Jinping na China da takwaransa na Najeriya Bola Tinubu suka yi a gabanin buɗe babban taro tsakanin China da ƙasashen Afirka. Najeriya da China na da daɗaɗɗen tarihi a fannin kasuwanci, wanda kuma a yanzu ƙasashen biyu ke fatan ganin sun faɗaɗa shi ta hanyar amfani da zamani. To har yanzu a Najeriya ƙasar ta zama ƙasa ta uku a jerin ƙasashe wajen karɓar bashin Bankin Duniya bayan ƙaruwar karɓar rancen sama da dala biliyan 2 da ƙasar ta yi a tsakanin 2023 zuwa 2024. Kariballa Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Najeriya ta zama ta uku a duniya wurin karɓar bashin ne saboda yadda rancenta ya ƙaru a hannun Bankin Duniya. A cewar Bankin Duniya, bashin da Najeriya ke karɓa ya ƙaru zuwa kaso 14.4, abin da yake haska adadin bashin da ƙasar ta ciyo ya tashi daga dala biliyan 14 da miliyan 300 a 2023 zuwa dala biliyan 16 da miliyan 500 a wannan shekara ta 2024. A cewar Bankin Duniya, ƙasar Bangladesh na ci gaba da riƙe matsayinta na farko wurin cin bashin Bankin Duniya. Ƙasar Pakistan ta riƙe matsayinta na biyu da adadin bashin da ya kai dala biliyan 17 da miliyan 900.
Ita kuwa ƙasar India da take matsayi na uku a baya ta samu rage bashin da ake binta daga dala biliyan 17 da miliyan 900 a 2023 zuwa dala biliyan 15 da miliyan 900 a 2024, abinda ya sa Najeriya ta maye gurbinta. Wannan na zuwa daidai lokacin da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Tinubu ke ƙara dogaro da tallafin kuɗi daga ƙasashen waje yayin da ake tsaka da fuskantar ƙalubale na tattalin arziki a cikin gida.
Ta gwamnatin sojin Burkina Faso na fuskantar tsananin matsin lamba daga ɓangarorin addini da ɗaiɗaikun jama'a bayan kisan gillar da mayaka masu biyayya ga Alka'ida suka yi ga gwamman fararen hula a yankin Barsalogho na tsakiyar arewacin ƙasar da ya harzuka jama'a. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Harin na ranar 24 ga watan Agustan da ya gabata shi ke matsayin mafi muni da 'yan ta'adda suka kai Burkina Faso ƙarƙashin mulkin sojojin da ke yaƙi da ta'addancin da ya addabi ƙasar. A ranar 25 ga watan na jiya ne sojin na Burkina Faso suka tabbatar da faruwar harin, ko da yake ba su bayyana hakikanin alƙalman waɗanda suka mutu ba. Sai dai bayanai sun ce adadin ya tasamma 200 wanda ya ƙunshi soji da fararen hula. Babban limamin majami'ar Katolika ta Archdiocese a birnin Wagadugu, Jean Emmanuel Kombolbo, ya yi kakkausar suka game da rashin martani daga sojin da ke mulkin ƙasar kan harin na Barsalogho. A cewar limamin, matuƙar gwamnati ba za ta ɗauki mataki ko kuma mayar da martani ga 'yan ta'adda kan makamancin harin ba, ko shakka babu matakin zai ƙarfafa gwiwar ɓata gari wajen ci gaba da kai hare-haren. Wasu bayanai sun ce akalla fararen hula 400 suka rasa rayukansu a hare-haren na Barsalogho. Sai dai kawo yanzu gwamnatin bata sanar da wani yunkurin bibiyar maharan ko kuma jajanta wa iyalan waɗanda harin ya ritsa da su ba.
To yanzu kuma sai Mali, makwabciyar Burkina Faso, inda jami'an tsaron ƙasar suka sanar da cewa shugaban ƙungiyar Fulani ta Tabital Pulaaku Idris Sankare na hannunsu. Wannan na zuwa ne bayan da jama'a suka kasance cikin rashin tabbas a game da inda dattijan yake tun makonni 3 da suka wuce. Bayanai sun ce an yi wa Sankare garin ƙarshe a ranar 14 ga watan Agustan da ya gabata. Dama tun bayan batansa jama'a ke zargin cewa yana hannun jami'an tsaro. Sai dai gumda mahukunta suka yi da kuma yanayin tsaro da ƙasar ke ciki ya sanya iyalansa fargaba a game da halin da yake ciki. Ƙungiyar ta Tabital Pulaaku da kuma jam'iyyarsa ta Asma, waɗanda dukkaninsu suka kwatanta batan dattijan a matsayin garkuwa da shi, sun buƙaci mahukunta da su duk mai yiwuwa wajen ganin ya samu 'yanci. Gwamnatocin da ke fada da juna a Libya sun amince da cimma matsaya guda kan naɗa sabon babban gwamnan bankin ƙasar, lamarin da ka iya zama wata hanyar kawo ƙarshen takaddamar da aka shiga tsawon makonni. Ga Umar Sani ɗauke da ci gaban labarin.
Matakin ya biyo bayan wata sanarwar haɗaka da ɓangarorin biyu masu rikici da juna, waɗanda ɗaya ke da iko da gabashin Libya, ɗayan kuma ke da iko da yammacin ƙasar, suka sanya wa hannu a ƙarshen wani taron yini biyu da tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya ta shirya. Mahalarta taron sun amince da naɗa gwamnan babban bankin da kuma majalisar zartaswa a cikin kwanaki 30. Kana babban bankin ƙasar ne ke da ikon ajiye kuɗaɗe da ake samu daga albarkatun mai da biyan albashin ma'aikata a duk faɗin ƙasar. Gwamnatocin biyu sun kuma amince da tsawaita tattaunawar kwanaki 5 har zuwa ranar 9 ga watan Satumba. Idan za a iya tunawa, takaddamar tsakanin ɓangarorin biyu da ke rikici da juna ta samo asali ne bayan da gwamnatin tsakiya da ke samun goyon bayan ƙasashen duniya ta kori tsofan gwamnan babban bankin Sadiq Alkabir tare da mai gurbin sa da abokin hamayyar shi, lamarin da ya gurgunta harkokin bankin da kuma kawo cikas a hadar kuɗaɗe a ƙasar.
To an gaida Umar Sani. Har yanzu muna Libya, inda bayanai ke cewa wani ƙaramin jirgin ruwa ɗauke da bakin haure ya kife, inda ake kyauta zaton dukkanin mutanen da ke cikinsa sun mutu. Rahotanni sun ce kawo yanzu an gano gawar mutum guda, sai kuma guda 22 da ake neman su. Dakarun da ke tsaron gabar ruwan Libya sun ce mutanen na cikin waɗanda ke bi ta barauniyar hanya don yunkurin tsallakawa zuwa Turai. Jami'an tsaron sun ce jirgin ɗauke yake da mutane 32, kuma cikinsu an yi nasarar ceto guda tara da ransu, inda yanzu haka suke karɓar magani. An gano cewa jirgin ya taso ne daga yankin Bab Al Zaitun zuwa kan iyakar Abrin da za ta ba su damar haɗuwa da sauran 'yan uwansu don tafiya zuwa Turai. Katafaren kamfanin harhaɗa magunguna na Aspen a nahiyar Afirka ya shiga sabuwar tattaunawa da abokan hulɗa don fara samar da allurar rigakafin cutar ƙyandar biri daga kamfanoninsu. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban rahoton.
A jiya Talata ne shugaban kamfanin na Aspen Steven Saad ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa nahiyar na fuskantar matsi wajen daƙile barkewar cutar ta ƙyandar biri da ke da matuƙar haɗari ga lafiyar ɗan adam. Dalilin da ya sa a tsakiyar watan Agustan da ya gabata Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ayyana dokar ta ɓaci a kan cutar. Biyo bayan yaduwar sabon nau'in cutar daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo zuwa ƙasashen da ke makotaka da ita. A cikin watan da ya gabata ne cibiyoyin daƙile yaduwar cutuka a Afirka suka fitar da ƙididdigar da ke nuna cewa a shekarar nan kawai mutane sama da 22,800 ne suka harbu da cutar, wasu 622 kuma cutar ta kashe daga ƙasashen Afirka 13. Ba tare da ya ambaci sunan kamfanonin da suke tattauna batun samar da allurar rigakafin ba. Sa'ad ya ce suna da ƙwarewar da za su iya samar da allurar rigakafin. Ya ce akwai sharuɗan da suka gindaya don kaucewa matsalolin da ka iya tasowa kamar yadda suka fuskanta a zamanin COVID-19.
Mahukuntan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na sanya karɓar wato ran karɓar tallafin rigakafin cutar ƙyandar biri karo na farko a gobe Alhamis. Kasancewar Congo cibiyar cutar a nahiyar Afirka, yanzu haka ƙasashen duniya da ƙungiyoyin da ke ba da tallafi kan cutar sun mayar da hankali a kanta don shawo kanta. Da yake bayani, shugaban hukumar takaita yaduwar cututtuka ta ƙasar Chris Kachita ya ce samar da waɗannan allurai za su taimaka wajen fara daƙile yaduwar cutar da kuma ba da damar yaƙi da ita cikin sauƙi. Kachita ya ce da wannan ci gaba mahukuntan ƙasar sun tsayar da ranar 8 ga watan gobe na Oktoba matsayin lokacin da za a fara rigakafin cutar a faɗin ƙasar.
RFI.
To akwai yiwuwar asusun kula da harkokin tattalin arzikin ƙasar Norway mai ƙarfin jarin da ya kai dala tiriliyan 1 da biliyan 700 zai janye hannayen jarinsa daga kamfanonin da suka saba wa sabuwar dokarta wajen taimakawa Isra'ila a yaƙin da take yi a yankunan Falasɗinawa. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata wasiƙa da ya aike wa ma'aikatar kuɗi ta ƙasar Norway, asusun kula da tattalin arziki mafi girma a duniya ya yi bitar dokokinsa da suka shafi saba ka'ida da kamfanoni ke yi wadda ya faɗaɗa kwanan nan. Wasiƙar bata kama suna ko fayyace adadin kamfanonin da wannan lamari ya shafa ko waɗanda zai janye hannayen jarinsa daga gare su ba, amma ya yi nuni da cewa adadin na iya kasancewa babu yawa. Asusun ya kasance jagaba a duniya ta ɓangaren sayan hannun jari, inda ya mallaki kashi 1.5 na hannayen jarin duniya a kamfanoni kimanin 8,800, kuma tasirinsa ya ba shi ƙarfin faɗa aji. Tun bayan da aka fara yaƙin Gaza a watan Oktoban shekarar ta gabata, kamfanin ke bincike ko ƙarin kamfanoni sun saba ƙa'idodinsa. Daga cikin kamfanonin da asusun zai gudanar da bincike a kansu akwai RTS Co, General Electric da General Dynamics. Ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi zargin cewa su ke kera makaman da Isra'ila ke amfani da su a Gaza, inda hare-haren sojinta ya kashe Falasɗinawa 41,000.
Gwamnatin Amurka ta gurfanar da shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar da wasu ƙarin jagororinta a gaban kotu don tuhumar su kan laifin ƙaddamar da harin ranar 7 ga watan Oktoban bara a Isra'ila. Hukumar kula da harkokin shari'a ta ƙasar ta ce jimillar shugabannin Hamas da za a gurfanar a gaban kotu sun kai shida, kuma za a tuhume su da zargin kiran wato kisan Amurkawa da kuma haɗa kai don shirya ta'addanci. Baya ga harin na ranar 7 ga watan Oktoba, za kuma a kafa musu hujja da har-haren da suka shafi sama da shekaru 30 suna kaiwa wasu sassan Isra'ila. Ana dai ganin watakila za a zauna zaman shari'ar ba tare da mutanen ba, kasancewar babu guda da ke hannu ko kuma wanda aka san inda yake, musamman sabon shugaban ƙungiyar Yahya Sinwar da ake kyautata zaton yana cikin manyan ramukan da ke ƙarƙashin ƙasa a Gaza. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis ya roƙi haɗin kan ɓangarorin addinai wajen yaƙar ayyukan ta'addanci da masu tsatsauran ra'ayi a ziyarar da jagoran ya faru a Indonesia, ƙasar da ke da rinjayen mabiya addinin Islama. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto.
Jagoran na Katolika mai shekaru 87 da ya faro balagurin mai tsayi daga nahiyar Asiya a yammacin jiya Talata ne ya sanya kafarsa a Indonesia, kuma cikin jawabin da ya gabatar a yau ya roƙi ɓangarorin addinai su ajiye bambance-bambancen da ke tsakaninsu su haɗa hannu wajen magance matsalolin da suka addabe su. Dattijon mai shekaru 87 wanda zai ziyarci ƙasashen Asiya huɗu, bayanai sun ce Zai tattauna batutuwa masu alaƙa da tsaro a ƙasashen da zai yada zango. Bayan ganawarsa da shugaba Joko Widodo, Papa Roma cikin jawabinsa ya ce domin samun kwanciyar hankali da zaman lafiyar al'umma, aikin da majami'arsa ta sanya a gaba shine haɗin kan ɓangarorin addinai. A cewar Papa Roma, tsananin aƙidar addinai da kan kai ga hare-haren ta'addanci ko kuma cin zarafin wani ɓangare ba mafita ba ne ga kowane addini, kuma hakan na zafafa gaba da rashin jituwa tsakanin mabambantan addinai. Papa Roma, wanda a koda yaushe yake kiraye-kiraye akan haɗin kan ɓangarori, ya bayyana cewa bambance-bambance da barakar da ake fama da su a duniya.
To an gaishe da Aisha Shehu Kabara. Ana sauraron labarai ne daga nan sashen Hausa na RFI.